الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Unguwar Rogo Round About da ke wannan jiha tamu ta Sokoto, a bakin hedikwatar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, wadda za mu gabatar da muhadara ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu reshen ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, wadda ke ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Dr. Murtala Hanafi, wanda muna tare da shi a nan, wanda kuma muna tare da sakataren majalisar malamai Imam Khamis Muhammad Fakon Idi, wanda shi ne zai gabatar da wannan muhadara, da kuma shugaban 'yan agaji Malam Jamilu Umar, shi ma ga yanan ya sawo kakin shi na sunna ya zauna bayan malam. Sai kuma malamin da zai ta'aliki ga wannan muhadara, Malam Jamilu Abdulkadir Yahaya, shi ma ga yanan ya samu kujera ya zauna. Sai mu kuma da muka zo saurare irin su Alaramma Malam Mubarak da sauran 'yan uwa baki ɗaya, muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ba mu wannan dama, kuma Allah ya wa malam jagora, ya muna ba mu ikon saurare saurare na fahimta. Allah ka samu yi don neman yardarsa baki ɗaya. Insha Allahu wanda zai shugabanci wannan zama shine Dr. Murtala Hanafi, shugaban wannan ƙungiya mai albarka. Akramakallahu, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa jama'ar musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Unguwar Rogo Roundabout da ke nan birnin Sokoto, a kusa ko in ce dab da headquarter ta Izala, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ta jihar Sokoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau wannan ƙungiya tamu mai albarka a reshen ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Kudu zai gabatar da wannan wa'azi na goron sallah wanda muka sama wato take, maudu'in shi shine 'yan uwantaka a musulunci. Insha Allah wa'innan malamai da muke tare da su za su ƙarfafa muna bayanai wa'inda suka zaƙulo, wa'inda suka cirato daga wato shari'a ta musulunci tun daga farkon tarihin wato musulunci, irin yadda 'yan uwantaka ta musulunci take. Duk da yake lokaci ba zai bamu ga baki ɗaya ba, amma dai insha Allahu za su yi bakin ƙoƙarinsu. Sanin kowa ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya faɗa muna: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk yayi jayayya da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan kuma ya bi hanyar da ba ita magabata suka bi ba. Don haka kenan abinda as sunna hanya magabata binta shine alkhairi, kamar yadda babanmu Malam Abubakar Gumi yake ta wa'azi a kan shi. Don haka insha Allahu za mu ji, kamar yadda muka sani ayoyin Alkur'ani sun tabbatar muna da irin yan uwantaka da aka samo tarbiyya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda sahabbai suke. Shin haka muke bayan mun gama wannan sauraren wannan za mu ji haka muke ko kuma muna da buƙatar gyarawa? To za mu ji daga bakin malamai insha Allahu. A Sheikh, kamar da kuka ji, a Sheikh Hamis Fakon Idi insha Allahu shine zai fara gabatarwa, wanda taliki zai biyo baya daga Malam Jamilu Abdulkadir. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin sunna a nan unguwar Rogo Randa Bawul, a ƙarƙashin ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da reshi a cikin Sokoto, ƙarƙashin jagorancin shugaba Awar Romo. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa mai albarka, da shugaban majalisar malamai da shugaban agaji. Wannan kan wani kaso ne na wannan ƙungiya ta Local Government Sokoto South, wanda Dr. Murtala Hanife ke jagoranci da 'yan kwamitinsa, suka ga ya kamata a sa goron sallah a wannan masallaci don a yi nasiha ta ukhuwa islamiyya, 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Dokta ya ɗan shinhiɗa game da abin da ya shafi ɓangaren ukhuwa islamiyya. Mafi yawa al'umma idan aka yi magana ukhuwa islamiyya, abin da za su hara hararuwa wanda ya zo da addinin tun daga mataki na sama har zuwa yanzu, har zuwa kusan tashin alkiyama. Babu shakka ya an ce ukhuwa islamiyya, za ka yi dibin alaƙa ta jini da kuma alaƙa ta addini, wace ce a gaba? Za ka fifita alaƙa ta jini ko alaƙa ta addini? Insha Allah za mu ɗan ji idan lokaci ya ba mu dama, mu ji magabata ya suka rayu, wane ne sun ka hiso, ɗan uwansu na jini ko a ɗan uwansu na addinin musulunci? Idan bai bisa addinin nan suna fifita shi, koko wanda a bisa addinin musulunci ya su fifitawa? Yan uwa, kamar yadda muka sani, muƙala ya an ce magariba zuwa isha'i abu ne wanda ba a samun haɗi mai tsawo. So amma dai za a tsutsuke abubuwa inda aka ɗan ji kurakurai, akwai Sheikh Ustaz, insha Allah zai zo shi yi ta'aliki. Mu sani ya ku yan uwa, yan ka ce uhuwa islamiyya, yan uwantaka ta musulunci, za a diba alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ke cikin littafin Ar-Rijal wan Nisa wa Haular Rasul. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah ya dibi zukatan bayi, sai ya ga babu zuciya wadda take da tsarki da aƙida ta ƙwarai salima da imani tabbatacce irin zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallam akan al'ummar duniya gaba ɗaya, ya fi al'ummar da suka gabace shi da waɗanda suka zo bayansa, sannan kuma ya yi mala'iku, ya yi annabawa. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa sai Allah ya sake diba zukatan bayi masu bima manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ga babu zukatan da suke da tsarki da imani irin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓe su suka zama mataimakansa, suka zamo sarakunninsa, suka zamo mutane waɗanda za su kama masa akan taimaka ma wannan addini. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk abin da mutane ke gani abu ne mai kyau, to wannan abin nan abu ne mai kyau a wajen Allah. Mutane abin da yake nihi a nan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, mu sani addini na musulunci addini ne wanda yake da tsari, addini ne wanda yake da ta'awun, yana da ta'aluf tsakankanin juna wa juna, kuma yana da takaful, ya zamo ɗaukan nauyi da ɗaukar ɗawainiya tsakankanin ɗan uwanka na musulmi. Kakka ɗauki cewa ɗan uwa na musulmi wanda yake na addini tare da kai, kakka ɗauke shi a ai ba jininka ba ne. In ya shiga cikin yanayi na rashin lahiya ko ya shiga yanayi na halin kakane kai, ka ki taimaka masa, ka ki kama masa, ka ki shiga cikin lalurarsa. A'a, wallahi tallahi ni tunda ba dan uwana na ba, ta kai ne ya kai, ta kai na ne kai. Wannan babu ukuwa tsakankaninka, kuma baka yi koyi da ayyukan magabata ba kamar yadda za mu jiya. Aya ta farko wadda zan fara karantawa da yake za mu yi a gurguje, Allah maɗaukakin sarki shina cewa a cikin Suratul Tauba: almunafiquna wal munafiqat ba'duhum awliya'u ba'd, ba'duhum min ba'd. Wato munafikai maza da munafikai mata Sashin su suna taimaka ma sashi, ma'ana sashin su tare suke. Duk minahika to in ta samu dan uwanta minahiki, za ka ga minahicin ya yi ƙarfi, ya yaɗuwa, domin aqidar su guda, manuwa abin da suke son su yada tare suke. Sai Allah ya ce kuma siffar su, su minahikai, ya amuruna bil munkari, su kan abin da bai da kyau suke umarni a aikata. Duk wani abu wanda yake munkari, to su munafikan Allah suna kamawa akan a yada wannan abin don a samu abokan zuwa jahannama. Allah ya kare mu. Sai Allah ce kuma wa yanhauna anil ma'ruf, siffar su ta gaba kuma suna hani akan aikin alkhairi. Duk wani wanda zai taimaka ma addini ko zai taimaka ma wani mutum wanda zai sa ya zama sanadiyar tsira ga rai, to za ka ga munafikan Allah su kan aikin su su hana wannan aiki kada aikin ya gudana. Sai Allah ce kuma wa yaqbiduna aydiyahum, siffar su ta biyar suna jimke hannayensu ta hanyar alkhairi. Munafiki ko munafika mafi yawa ba wai su su yi alkhairi ba karan kansu don ka samu ka ji daɗi, a'a, alherin ma in sun ga za a yi hanawa suke yi, saboda siffa ce ta munafikai. Allah ya kare mu. Sai Allah ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah sai Allah ya mantar da su, ma'ana ba su son addinin Allah sai Allah ya ƙyale su akan wannan yanayi da suke ciki. Innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne masu hita a cikin wa Allah da Allah ya kare mu. To kun ga a cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce munafikai sashen su mahuti makama sashe ne. Kaga kenan addini ba na addini ba addinin musulunci suka yi ba, ɗabi'u ne suka yi na hana shiga aljanna, amma duk da haka nan suna yin abin da gaske. Shi ne sai in wani abu ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai a fara dibo waɗanda suke gimshiƙai na munafikai, sai a ga mai fara faruwa, sannan ina labarin ya taso, ina labarin ya tsaya. Lokacin da aka wana na Aisha ƙazahin zina, ai yaɗa abin da aka yi duk da ƙarshe duk aka tambaya ga waƙa jiya, sai ya ce ya jiya ga wa Hassan bin Asas. Kai kuma ga waƙa jiya, sai ya ce ya jiya ga Hamna bintu Jahash. Ke kuma ga waki jiya, ta ce na jiya ga Mistah ibn Athath. Duk wanda ake tambaya game da ƙazahin na Aisha ga zina da Safwan ibn Mu'addal, da ƙarshe ya aka zagayo za a ga an tuke wannan lalura zuwa ga shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kai ga waƙa jiya, sai ya zamo shi babu wanda ya jiya gare shi. Shine Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya jibinci babban laihin shine babban zunubin, shine Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Allah ce shi kan azaba ce daban za a yi masa mai girma a tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Aya ta gaba Allah madaukakin sarki sai ya ce wallazina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Kafirai za ka ga kafiran Najeriya da kafiran Amerika da na Ingila da na Rasha da na China, duk dai kafirai na kafirai ne, kuma sashin suna taimaka ma sashi. Sai ka shiga social media kaga yadda suka agaza ma 'yan uwansu arna, an gane ko, yadda suke taimake ke ne, suna takaful, suna ta'awun, suna ta'aluf tsakankanin su. Amma mu kan sai a hankali. Allah ya ce kafirai fa ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masu jibinta sashe ne ta hanyar taimako. Sai Allah ce illa taf'aluhu, ku musulmi idan ba ku aikata taimaka ma 'yan uwanku ba, ga ku yanzu ku adda kutare, ku adda makahi, ku adda gajiyayyu, ku adda almajirai, mu kowa mu na da shi. Za ka ga kowa suna da su, amma sun tattara nasu sun ɓoye. Wani ne hira da shi, ni ce mai, me ke faruwa ban ganin makahinku, me ke faruwa ban ganin kutarinku? Ya ce wala malam duk muna da su, amma sai dai mitin din da muka yi Asabar da Lahadi, mafi yawa taimakekeniyar da muke yi, ko masara kike sai suwa, akwai wani kaso wanda kike kawowa a sanya a cikin coci. Amma za ka ga mu musulmanmu ko yanzu mitin da ayi a zanka aje wani abu don ci gaban al'umma da ci gaban rayuwa, za ka ga yanzu wani munafiki Allah ya koma ge cikin musulman mu ya koma ge ya ce wallahi liman jalli ka so ya yi da ku. Mallami na ya shekara 30 yana karanta da mutane Qur'ani, sai da ɗalibai su hakai su 1000 zai musu walima, su 1000 zai musu walima. Aka yi daidai da zai sa ɗaya ne biyu lalle, kuma an yi ta ɗagewa, an yi ta ɗage, an kai ƙarshen da ba a ɗagewa, don ya ɗage gaba ɗaya to shi mallami ya nuna ba da cijo ba ne. Don haka sai ya bau auren daidai wannan lokaci. Shikenan sai aka yi daidai da ana kamfe, wani ɗan siyasa sai ya gitto wurin, an bashi takarda, sai ya zo sai ya ba da miliyan 2 sai ya wuce. Bai ma zai an kai walima tare da shi. Miliyan 2, ɗalibai 1000, aka zo aka yi mitin, aka ba mu sakatare mu zo mu kula da mitin, amma aka zo aka zauna babu mutum 50 cikin uwaye yara.
Yanzu a hita batun kowa cikin ɗaliban da karatu, ina babannin yaran 1000 ɗin da suka sabke, ina suke? A ce ka kowa ya taho, mutum 1000 ya zo tun da ɗiyanku suka sabke. An haƙiya aka aza 20,000 20,000 na walima, aka waye gari gaba ɗaya ba a samu ko 300,000 ba. Miliyan 2 ɗin gada wani bawan Allah ba suwa da su aka zo aka yi jagoranci, aka yi walima, aka yi komi, mallamin nan ko sisi bai hita da su ba. Amma cikin shiyat an haka magunagunai da ya hito sallah a ce ah, Allahu akbar, an yi walima an sa ɗaya biyu lalle su mallan an ja kaya. Sai ka aza mu wace irin rayuwa ce muke da ita ta izgilanci da shugabanninmu na addini? Kafirai waɗanda ba musulmai ba, kadiba da suke taimaka ma mutanensu, sun yi ƙoƙari ma cikin ƙoƙarin da suke yi kaga har musulmi suna jawowa kuma ya shiga cikin addininsu. Rubabben musulmi, don ga wani nan gadi ya kai, aka yi aka yi ba gadi ya ce bai bari, aka ce misa ya ce saboda albashin da aka bashi wallahi babu inda za samu. Da aka zo aka kai kara ce ga uwaye ne cewa suka yi ku samu mai aiki. Uwaye ne suka ce bai barin gadin coci, amma in kuna so ya bari ku samu mai aiki. To can kai ta yi kai. To sai Allah ya ce kun sani su waɗannan arna lallai sashen su wallahi mahauti makon sashe ne, ba su barin marayu, ba su barin kutare, ba su barin makahi, duk ɗauke su suka yi gaba ɗaya suna rarraba kaso kaso na dukiyarsu. Akwai wani babban fasto, babba ne, babba ne gaba ɗaya, shi an ma'aji na aje abubuwa. Ran nan wani DSP yana karatu gare mu yake cewa wallahi mata ce ta kawo ƙara cewa nan wurin ga da ake shiga wallahi ba a san abin da ake ajiyewa. Ran nan aka naɗa kwamiti aka kwaso aka shigo, ko da aka shiga an haga cikin sili suke aje bindigogi. Yanzu ga wannan duk taron mu nan kila gaba ɗaya sai dai Allah ka rahamshe mu. Da yanzu za a zo da ɗan fisto an kai kil da ni da dokta da sauran ba mu san allazi ne tasallalu wanda za su lalewa su wuce ba mu san yawan su. Saboda mi? Saboda mu dai asake, mu dai abba mu da tsari, kuma mu adda tsarin ga illa kai mun ki aiki da wannan tsari namu. To Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, idan ba ku zamo sashen ku su kuka hada kai ba kuka zamo ƴan uwa, Allah ya ce wallahi takun fitnatun fil ard, fitina za ta kasance ga ƙasa, ga tunan muna gani, wa fasadun kabir, da banna babba. Fitinar da yanzu muke cike yanzu za ka ga kowa fitinan magumi ta ishe ka, fitinan iyalinka ta ishe ka, musiba 'ya'ya sun ishe ka, musiba ta makwabta sun ishe ka, talauci ya yi ma ɗaurin alewa, ya tsuke kana ya tsuke kanan, lalura ko wace iri ka shiga ba ta yi, saboda fitina ta yi yawa. Mun bar zama mu haɗa kanmu da uwayen mu wallahi mallan duk mafi yawan su komi cikin haɗin kai suke. An kawo to da an yi magariba, an tattara bayan isha'i an kawo, kowa ya kawo kula kula, da babu kula ma, langa wala malam, a yi miyar ɓakko da daudawar batso. Allahu akbar. A zo a tattaru, wanda duk bai tuwo ba za a ga ya ci tuwon ya ƙoshi, kuma nan za a ganewa kuma ya jima a kai mai dan mara hako babban kwano. Amma yanzu mun koma ɗayan indomi ko baƙo kai yanzu akwai inda nace suna aure fa cikin halo fa ya kama cin langa wallahi na kallo da ce aka maka Allah ban san yadda zaka tuwa ba, ai hankuri baka cikin list. Nace a ban wallahi sulhin ga in ba dan min langa ban ga a azanta gaba gare ina gani kana hisgan nama ka ce ban cikin list, to ni ko ban sulhi. Kaga nau'i ne na rowa da muganci. Mutum na gani wai a tunda baka bada dama ba an ka sa cikin an ka sa miya da kai wai baka ci ne. To wannan ba daidai bane wallahi, ɗabi'a ce wadda ba ta musulunci ba. Ku diba Shama'ilu Imamu Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shina da sahabbai guda shidda, sittata na farin jama'a shidda waɗanda ke ɗauka akushi gidan Muhammadu Rasulullahi, wanda aka hito a garkan manzon Allah akwai ashabu siffa mutane 70 waɗanda aka waro ha bakin garkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke ba su abinci. Amma yanzu an ka baka wanga aiki cewa ka kawo gidan da aka hidda to wallahi an baka aiki, kuma an ce ukuwa islamiyya. Don haka yana da kyau da Allah mu yanzu mu farfado da wannan. Ni na sani da shi mu yadda aka hidda tire ya yi 20, a kawo malmaloli malmaloli su su ci, su raga mu na mu ɗiya mu ci, almajirai su zo su ci, kuma su ma su loda su kai makaranta, mallamai su ci, kuma a yi zazzaye. Ana haka nan ko ba yi tsakani da Allah? Na rance da Allah ana haka nan garin ga. To amma yanzu ina to babu to dukkan tausayin gumi ka yi list ka tsara. Don haka kuma yanayi na fitinatun fil ard takun fitnatun fil ard ga tanan ta faru. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. A wata aya ta uku Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, sai Allah ce la tattakhidhul yahuda wan nasara, kada ku riki yahudawa da nasara auliya masoya, Sai Allah ce su Yahudu da Nasara ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su masu taimakon sashe ne, sashen su masoyan sashe ne. Yanzu ku diba ku gani gumaguman da Iran kai afka ma Isra'ila, gumaguman fa shugaban ƙasar Amerika fa saboda bala'i ya kai bala'i, shi ya rasa ma da shi, ya ce su ba za su yi mamakin wannan abin don an afka shi ba, amma dai suna shigowa cikin mutanen da za su yin sulhi domin a yi sulhi abin ga ya sassabta. An gane, kaga kenan ko kafirai wasu wasu suna son junansu, wasu wasu suna son junansu. Muganci sai ka zo wajen Bahaushe, muganci a hada da shi a yi masharri, kuma in an jima ya hito yana iya sa a ba haka shi sai ka kasa tashi ya taho gaishe ka asibiti saboda sharri, ko ya sa a gagire ka ya riga amsa gaisuwa. A ƙwarai duk sassan da aka yi ba mu wa mu ne kai ba, eh wa mu wa mu na ke yi. In ka to yanzu masallaci takalma an ɗauke masallaci, ba dai son da ya to ɗauke shi, musulmi na dan wanka. Shekaran jiya sallah ake yi da la'asar ana gardama sai an haga janarito ya tsaya, aka rasa wa kashe shi. Ladan ya ce wallahi tallahi shi da ya yi gyara tsakani da Allah. Limai ce wallahi ba mu sake bara, wallahi tun da gyaran gaba yi ba cikin kuɗi ana gardama, ashe wallahi wani ya zo ya aza ga roba roba ya ce gani ya kai kai aka la'asar an yi latti. Suna nan suna raka'a uku cikin sallah. Shi ya ga in an ce a sallah ma yayi latti, kawai ya ɗebe rota ya kwance roba kawai ya aza shi ya tayati. An ka tona ana gardama tsakanin liman da mamu da ladan. Musulmi na fa. Ku diba rasuwar da an kai, babbar rasuwa fa nan makabarta aka cika, sai da aka ba da umarni ka kowa ya hito. Lokacin da ta gidarawa da ya rasu, ka kowa ya hito, yan hizba da yan agaji da wa da wa da yan Jama'atu Nasrul Islam, kowa ya zo, al'umma sun cika wurin. Aka ce ba a ɗauka abin hawa sai an ƙare gaba ɗaya a hito. Wani nan an kama shi ya to ɗaukar roba roba. Aka ya samu staki zai ɗagawa, yan agaji da yan hizba suka ce wallahi baka ɗagawa. Can yaya ta kire muna can ciki muka zo an haka mashi wajen sun tuma mamacin, wajen sun tuba wani, wajen mace mace, sai gashi hannu ne cikin aljihun wani zai ɗaukan mai waya. Sai ka rasa mutanen wani iri na mutuwa fa, mutuwa makabarta. هناك الجسم ممدودا ليستأكله الدود إلى أن ينخر الأود ومن بعد فلا بد صراط جسره مد على النار لمن أم. A ɗauki jiki a kai shi kabari don tsutsotsi su ci shi. Mutuwa wadda take da tashin hankali, amma wani bata zama mai wa'azi ba, wani ma nan yaka nan ya buɗe shago saboda zama ne kangararre. To dole sai kun zama yan uwa tsakankaninku. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai waccan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya so su cikin ku to lallai ya tashi daga matsayi ne musulmi ya koma cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutane waɗanda suke azzalumai. Allah ya kare mu. Kun ga kenan nan an ce su Yahudu da Nasara abokan juna ne. Aya ta gaba Allah yana cewa wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashe ne, sashen su abun son sashe ne. Ma'ana duk inda mumini yake yana son yan uwa ne mumini. Wannan shine ukhuwa islamiyya. In kaga dan uwanka yana cikin wani yanayi ka taimaka masa. In kaga dan uwanka ya shiga cikin halin kakane kai ka agaza masa. Ku diba rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mace suke saki tana da kyau, mace a sike ta ta cika idda a biya masa sadaki a ce ka je ka aure ta saboda kana dan wane na musulunci. Ƙwarai ku ga wancan ya kabbara don bai iya haka na ya ce Allahu akbar. Macen da kake so Allahu akbar, hajiya ce, hajiya taho subi, Allahu akbar, subi sakin ki zai. Ga dokta nan gaskiya kya muhajiru na ya cikin suka yi hijira, ya yi gudun honholaki. Don haka yanzu zan sake ki, in ki cika idda sai a je a yi ƙoƙari a daura aure. Ku diba da sashen su suke, ku diba kawancece ne da manzon Allah ya hada tsakankanin Sa'ad bin Mu'adh da Abu Darda, tsakankanin wane da wane, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hada uhuwa islamiyya, ya jawo wane ya jawo, ya ce na hada ka abu taka da shi. To amma yanzu kun ga ba haka muke ba. Cikin masallaci kuskure kattake wani ga kafa sai kaga ya dagan kai, sallar azhar la'asar in ta zo sai ya rama, sai ya rama. Wani ya take wani mai gani ba cikin masallaci ba, sai ce ko ka rama ko an baka 2000, ce ba ni 2000. Sai ka rasa wace irin rayuwa ce cikin masallaci akan kuskure, amma sai da yayi janga da shi ya ce sallamanni ko wallahi ya rama.
To Allah ka shirya da al'ummar mu. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa ya amuruna bil ma'ruf, mu'minai kan suna umurni da aikin alkhairi, sannan wa yanhauna 'anil munkar, sannan suna hani daga abinki, wa yuqimuna sala, suna tsaida sallah farkon lokaci, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka. Sai Allah ya ce kuma wa yudiuna Allah wa rasula, siffar su na gaba suna awa Allah da'a da manzonsa. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan da sanu Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma hakimu mai hikima ne. A ƙarƙashin wannan aya an samu shi ma tsakankanin mumini da mumina suna ƙaunar juna wasu wasu. Zan tsallaka mu ci gaba, na ga mai nuna lokaci ya fara rubutu ne, amma babu rana da rubutu ne, sai na ɗan ƙara. Na'am, magana ta gaba, wannan hadisi ne wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisi ne wanda Imamu Al-Baihaqi shi ma a cikin Dalailun Nubuwa ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa sahabbai cewa da sannu wani dan aljanna zai bullo a cikin wannan masallaci. Sai sahabbai sun haka ma kallon ƙofa, suna gani su ga wane ne zai shigowa. Sai sun haka wani ya shigo da ya mutsatsin tuwahi, yana da kabrin geme, ya shigo gaba ɗaya, sai ya yi nafila, sai koma gehe ya yi zaune. Gobe ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu dan aljanna zai shigo. Sai da aka yi wannan har so uku, manzon Allah na bashi aljanna so uku, so uku manzon Allah na bashi aljanna. To kaji inda aka ba da aljanna, ba dan Najeriya bai baka aljanna don kada wawa dan Najeriya waye ce na gafarta muku, ku ku bari in dawo wani sati. Wai sai waɗanda su aka kuka ce Allah ka wali ga gafarta mu mu ba, yaushe za ka dawo? Sai waɗanda su ce ku yi hankuri, ai sa'a ta in ya dawo zai gafarta muku. Yanzu ɗan Najeriya ka gafara, ana raba gafara ɗan Najeriya, ni muka yi ai sai a rarraba mu ita. To amma babu mai ba da gafara sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo kissa wani yaro da ya rasu, an ɗauko shi za a zuwa da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha take cewa duba lahu usburu min asafidil janna lam ya'mal su'an. Na Aisha take cewa wanga kan aljanna ta tabbatar mai tsuntsu cikin tsuntsun aljanna, bai taba aikata wani aiki mai muni ba. Sai manzo Allah ya ce mana na Aisha kalla, a'a, wasu na da ke dan aljanna ba mai hudin dan aljanna ko dan wata sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da manzo sai sama ya bashi aljanna har sau uku, sai wani mutum sai ya bi shi har gidansa, ya ce yana son ya zama aboki ne don ya zama bakonsa, yana son ya ga wani aiki yake aikatawa. Suka yi kusan kwana biyu a tare da shi gaba da in dare sai ya kwanci ne, idan da sai ko babu azumin nafila, ya ga dai ah kai ya kamata dai shi hito ga hili shi wada mai abin da manzo Allah ya gaya masa. Yace wala wata rana muna tare da manzo Allah ya ce dan aljanna zai shigo, mun haka kowanne babu wanda ya shigo sai kai. Washe gari ma ya ce dan aljanna zai shigo, mun haka kowanne babu mai so uku annabi na baka aljanna. Sai ce Allahu akbar, ni karan kai na ya ce ƙwarai ko. Ce to abin da sani abu take ka don in ga wani aiki ne kake yi wanda har annabi sallallahu alaihi wasallam baka aljanna har so uku. To shine sai ce ka gane ni nan ba ni kwana da wani musulmi a cikin raina, ba ni da wata hasada, ba ni da wani kyashi, ba ni da wata kullata tsakankani na da kowa a duniya. In dare yayi lahiya launin hakwana, ban dibin arzikin wani, ban dibin talaucin kowa, abin da a alaka ta da Allah nake fuskanta. Shi ba kuɗi gare ba, shi ba wasu ibadodi ne ɗaya da farilla, amma dai da za a cage zuciya ta za a cin mata wankakka, ba ta da wani kurji da wani. Dole sai mu je mu diba haka ne, haka ake. Makwabci na gaba da wa da makwabcinsa. Yanzu har an kai makwabta wata ta zo ta yi ciki yarinya, aka tambaye ta ce baba wani, aka ce wani baba, an ce baba wannan da kuka cin abinci tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadhihi musiba laysa lana illa an naqula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana ta gaba, Allah madaukakin sarki ya siffanta ma wasu muminai ga su suna hada wasu wasu, amma Allah ya ba su siffar imani. Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan wata tawaga guda biyu ta muminai suka zo za su hada, to wagga jama'a ta zo, wagga jama'a ta zo, za a kwamawa a yi hada. Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, to ku musulmai ku shiga ku yi gyara tsakankanin su. Kuskure ne a ga dattijawa suna hada, musamman lokacin siyasa. Sai haka dattijo yana gaba. Haka lokacin ƙwallo, sati 4 da suka wuce na gangaro ni kasa samun hanyar wucewa, ni ta oda an kai tsaye, ashe wasu an kawa 3-0. Na ce bawan Allah ina oda, ce malam ai muna jin kuna ganin mun san kana, wallahi da ko haka baka bi ta yi zafi malam ko isha ibu mai don Allah ka raba kai ko wucewa. To ita gaba, ita ma ta ƙwallo gaba ce wadda sai ka rasa me asalinta. Dan Najeriya yunwa ta yi ma yawa, talauci ya yi ma yawa, kana nan zaune amma kai ka direction din ƙwallo, kai ka gani ko jinin Allah Gani shi ya ci wallahi na nace da Allah sai da nace shi haka. Wai kai yanzu kai da Allah ne kai na annan kana wancan ya ma rasa da shi da kuɗin da aka gare shi, kai kana nan kana mi kana gilliho. Allah ka shirya da mu. To sai Allah ya ce ku shiga ku yi sulhi tsakankanin su. To kun ga sai an hakira su mu'minai saboda hada na rashin fahimta, hada na jidali tsakanka ba cewa kahirci ne, sai dai in hada ne wanda yake na ta'assubanci akan addini. To in mutum ya shiga wani ɓangare cikin su, to za a bashi matsayi na fasiki ko a bashi matsayi na mi na azalimi ko matsayi na kafirai, kamar yadda wasu maganganu na malamai suka zo. A wata aya Allah madaukakin sarki yana cewa lallai innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai fa ƴan uwan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sai ya ga sun huskanto shi, sai ya shiga cikin gida ya ɗauko abin da aka gare shi. Don haka aka so in za ka wa'azi a taimaka ma jama'a ka fara hisu a kai liman. Bawan Allah ga yana neman taimako a biya mai sadaki, liman ka fara ba da 10,000. Wanda ke limaman mu sai a hankali wallahi. Wallahi ana cikin ana ruwa mafi yawa gaskiya muna cikin fukara wa Allah lalura, Allah kai muna mahita. Sulaisi ya taba taho a garin ga ya ce a tara mai duk limaman garin ga 300,000 uku ba kowa. Akwai na'ibin da an ka ba 300,000, ya ce mini radda uwa ta haihuwa bai taba muna ya samu 300,000 sai taho Sulaisi. Allah ka ji kan Sulaisi. Saboda su can Saudiya limamman su ba su cikin yanayi, shine sadaka ga huskokin su za ka gane su kawai kaji saboda lazimtar cin kaza, saboda suna cikin nema. Amma mu limamman mu Allah ka rahamshe mu. Wani liman fa ba'diya ta kama shi an kame subhanallahi, yayi ruku'i an kame subhanallahi, ya dogo an kame subhan, karo na uku sai ya jiyo min zama subhanallahi, na ruku'i kun subhanallahi, na ruku'i kun subhanallahi. Ashe wallahi liman yana hitowa mata ta ɗauko buhu ta kakkabe ta ce wallahi bai isa, shi a ƙarshe ka ce ka ba da sallan nan ka dawo a ƙaro gumi bai da kosisi, ya tawo kawai ladan ya ta busa lasfika ya kama. Kaga dole shi kabliya da ba'diya lokaci guda. Allah ka shirya da mu. Hadisi ya tabbata, yanzu mun kare ayoyin alƙur'ani, za mu shiga hadisai a gurguje. Hadisi na farko, minti 3, kai tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almuslimu akhul muslim, musulmi wa dan uwan musulmi ne. Don Allah yanzu kun ga haka muke, ai kun ga masallatai ahli sunna mafi yawa za ku ga akwai haɗin kai. Daga cikin abin da zai ƙara taimaka mana na haɗin kai masallatan ahli sunna shine akwai daidaita sahu. Manzo Allah ya ce ku haɗa sahu ko Allah ya kawo saɓani tsakankanin fuskokin ku, ku yi kaza ku yi kaza. To haɗa sahu yana cikin abin da zai ƙara kawo haɗin kai. To mafi yawa in an zo masallaci liman ana mai da'a da sharaɗi, idan da'a nan bata zama sabon Allah ba, liman shi ke suna, liman shi ke kaza, liman shi ke kaza, kuma wajen talauci liman na kaga ba mai adalci ba. Sha ta don aka zo an ka hidda wasu abubuwa masu yawa a kira liman. Wani ya zo zai musulunta ya ce don Allah ka abaji ya ba da sallah, aka ce min faru, ya ce limamin da aka gaba ya ga wando ya barke. Shi ya aza cikin sharuɗin musulunci akwai barke wando, ya aza akwai talauci, bai san ma musulunci bai yadda da talauci ba. Shi ne saƙon haga alhamdulillah Allah ya sa yanzu malaman mu gwargwado suna da dan harkayi da banin da za a ga mutum da taba gari da miyan goro da dauda sai a ce waliyin Allah na makka ka sallah saboda talauci. To amma yanzu babu wannan. Allah ka shirya da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu, musulmi kada ya zalunci dan uwansa musulmi. To kun ji, dan uwanka musulmi kakka zalunci, kakka cuce shi, kakka bi matarsa. Dan yanzu shi aka yi kaga mutum ya bi dan matar aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata aure kisa kisan da muke da su yanzu Allah ɗaya san yawan su, Allah ka shirya da mu. To musulmi kada ya biɗi mata aure, kada ya cutar da dan uwa ne musulmi, wala yuslimuhu, kuma kada ki miƙa shi ga abokan adawa. Wani ya zo yana biɗa tai, ka tabbatar da kila in ba inda ba ko matsala, ka ce ku toga shi. Ka san akwai sharri namu wa mu wa mu, to ka ayi wannan, ayi ƙoƙari a riƙe taimako, ka a cutar da dan uwa musulmi. Wala ya khadhuluhu, kuma kada ya rube shi ya hita batunsa. Sai manzo Allah ce bi hasabi mri'in min sharri, ya ishi mutun daga sharri an yi hakira akahul muslima, shi walakanta dan uwansa musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, dukkan musulmi akan dan uwansa musulmi haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya cinye dukiyarsa, haramun ne ya ci mutuncinsa. Wannan abubuwa guda uku haramun ne. Baka zubar da jinin mutum, baka cin dukiyar mutum, sannan baka mi, sannan kuma baka wato me yake da suna, baka ci mai mutunci. Lokaci yayi kuma gashi hadisai kusan shahi biyu ne ga abubuwa nan, kuma na ga mallan yana kamar ya amshi lasfika, minti 2 kace ya rage ko yayi?
To insha Allah nan zan tsaya. Khairul kalami ma qalla wa dalla, li'anna al-kalama yusi ba'du ba'da wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi muna faɗakarwa wadda ta dace da wannan maudu'i, kuma faɗakarwa mai ratsa zuciya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Malam mai ta'aliki yana da minti 10. Don Allah ku ɗan yi haƙuri, kun ga kila za mu shiga minti 2 ko 3 na cikin lokacin ku a masu karatu amsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، babu shakka malam ya yi iya ƙoƙarinsa wurin ba wannan maudu'i haƙƙinsa. Ya taɓo mana dukkanin ɓangarori da ya kamata a ce an taɓo game da al'ukhuwa al'islamiyya, ‘yan uwantaka ta musulunci, wadda a yau ta yi muna ƙaranci. Musulmi yau an zama in ba wani abu kai ya sama ba, to kowa ya sama, wannan ba matsalar ka bace. Amma ita inda za mu gane cewa 'yan uwantakan musulunci ta samu matsala, ku duba ku ga abubuwan da suke faruwa a gabashin Sokoto, amma wanda annan cikin gari ba su shafe shi ba. Za ka ji an kashe ɗaruruwan mutane, an ƙone wasu, an kwashe wasu, amma in ka shimfiɗa tabarmarka ba za ka wuce minti 5 ba kwana ya ɗauke ka. Ina yawantakan musulunci take a cikin zukatanmu? To malam ya kawo muna bayanai daban-daban, ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai da suka yi magana akan yan uwantakan musulunci. A duk lokacin da aka ɗauko bayani akan musulmi ko yan uwantaka ta musulunci, to in muna son mu sake komawa mu kalle ta, mu auna da kanmu, za mu waiwaya mu kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya suka rayu, domin su ne madubin dubawar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ya hada yan uwantaka ta musulunci a tsakanin muhajirun da al'ansar bayan an yi hijira, bayan sahabbai sun yi hijira daga Makka sun kuma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai jawo wannan ya hada da wannan, ya ce je na hada ku yan uwantaka da shi. Kuma wannan yan uwantaka ta musulunci suka rungume ta fiye da yan uwantaka ta jini. Mutum zai ja ka, kamar abin da ya faru a tsakanin Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'adu bin Rabi', ya kai shi gida ne ya ce zan raba shago na biyu in baka rabi, in raba dukiya ta biyu in baka rabi, in saki mata na ɗaya daga cikinsu wadda ka fi so ta yi ƙare idda ka aure ta. Ku duba wannan yan uwantaka, ina ka taɓa jin ko da labarin irinta? Sai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau gidanka na ƙonewa, makwabci ya maishe ka gida ne, ko ka rasa wurin zama, makwabci ya raba gida ne biyu ya dawo da kai nan, ko ka rasa sana'a ko abin yi, makwabcinka ya ja ka zuwa shago ne ya raba shi biyu ya sa ka ciki, ko yaron shago bai ɗaukaka ko makwabcin shi kake. To wannan ya nuna yadda yan uwantakan musulunci ta yi mana rauni a wannan zamani da muke ciki. Sahabbai suna fifita abinda suke so na rayuwar duniya saboda kawai Allah ya ba su lahira. Abu Dahda yana zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani mutum ya zo ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara cewa akwai wani iccen dabino da a tsakanin gida ne da gidan makwabci ne, suna jayayya akan wannan iccen dabino. Makwabcin ya yi tsaye ya ce dabinon shi ne, shi kuma wannan bawan Allah da ya kawo ƙara dabinon shi ne, kuma manzon Allah yana son dabinon a ban wanga da ya kawo ƙara shi saboda ya fi shi haƙi a kai ne. Amma wancan ya yi tsaye ya tabbatar da cewa lallai shi yana ma da hujjoji akan wannan dabinon shi ne. Abu Dahda sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ni duk yadda zan yi dabinon na ya zama na wanga mutum, kayi alƙawalin za a bani iccen dabino a cikin aljanna? Manzo Allah ce kware ko na yi ma alƙawalin iccen dabino a cikin aljanna. Ka dai san ba ma alƙawalin iccen dabino a aljanna kuma ya wuta da kai. Yawwa, da haka sai ya hito da wani strategy, bai ce manzo Allah kana bani aljanna ba. Annabi ya ce mishi ƙwarai. Sai wannan Abu Dahda sai ya je inda wancan makwabci ya ce bawan Allah, ka san ne? Ya ce ƙwarai ko na san kai. Ce ka san gona ta wuri kaza, ka ta fara gonan na? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce to da Allah ina son mu yi canje, Ka ban iccen dabino na garkakka, na ban maka ita gaba ɗaya, ka yadda da haka? Ya ce wallahi na yadda. Sai suka yi canje. Ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mishi yadda aka yi, don haka wannan iccen dabino ya ban ma wanga da ya kawo ƙara ta shi. Saboda mi? Saboda ɗai shi samu wancan icce a gidan aljanna. Yan uwantaka, in ɗan uwa ya zo maka da matsala, yi iya ƙoƙarin ka duk yadda za a yi ka walwale mishi wannan matsala, kada ya kwana da ita. Mutum nawa za ka gani a cikin matsala amma ba za ka iya, kuma kana da halin ka taimake shi ka raba shi da wannan matsala, amma ba za ka yi ba. Akwai daga cikin magabata, Alhassan bin Kathir, yake bar labari yake cewa shakautu ila Muhammadin alhajata wa jafa'a ikhwani. Muhammad bin Hussein ya ce na je wurin shi na gaya mishi ga bukatoci sun yi mini yawa, ‘yan uwana gaba ɗaya kowa ya watsar da ni. Sai ce kai, bi'isal akhu akhan yar'aka ghaniyan wa yaqda'uka faqiran. Tir da dan uwan da zai zauna da kai lokacin da kake cikin arziki da wadata, amma da ka samu matsalar rayuwa, talauci ya shaye ka, shi watsar da kai. Sai ya buɗe jakkatai, sai ya ɗauko kuɗi ya bashi, ya ce lisafa. Ya lisafa, ya ga dirhami 700, ya ce ka je da su, in sun ƙare ka sake dawo ka gaya min sun ƙare, zan baka wasu. Yanzu ka kasa kwana da matsaloli iri-iri, ka haɗu da Mallam Hamisu, ka ce akar maka Allahu, alhamdulillah, wallahi ina da matsala, ban yi cewa ne ba, ga abubuwa rikici iri-iri, don Allah ka taimakan. Sai ce to dakata, nawa ka tsammani ya ɗauko ya baka? Kila kana diyin 2,000 ko 3,000, sai ya ɗaga buɗin mota dai, sai shi ɗauko 700,000 ya baka, ya je tahi, in so haƙari ka bai ɗan akar maka Allahu. To wannan taimakon bamu da shi. Su kuma a wancan lokaci za su baka abinda kai ma in an ce ka yawa baka dawowa. Duk wanda ka biɗi ya taimake ka da wani abin da za ka kashe wutar ka ta yau, ya ɗauko 700,000 ya baka, gobe ko an ce ka dawo wuri ne baka dawo wuri ne, akwai kunya. To haka wa'annan bayan Allah, Allah ya siffanta su, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka ya kamata mu dawo mu zama a rayuwar mu ta yau, mu yi koyi da wa'annan magabata, mu ɗauki rayuwarsu ta zama ita ce madubin dubawar mu. Amma babu lokacin da 'yan uwa musulmi suke cikin tsananin wahala da buƙatar taimako kamar wannan lokaci. Kuma za ka ga waɗanda suke da sun riƙe hannayensu, sun kame, ba su taimaka ma kowa, daga kansu sai iyalansu sai 'yan uwansu. Wannan ba rayuwa ce ta musulunci ba, wannan ba ɗabi'a ce wadda muka gada ba daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo da matsala, manzon Allah bai da abin da zai baka, bashi yake ci. Bashi zai ce ya baka, ya ce je, in an ka kawo ya ji aje a biya ma wancan bashin sa wanda an ka ɗauka. In ka zo da matsala wurin manzon Allah, zai ce zauna. In ka zauna, duk lokacin da an ka kawo zakka ko sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki abin nan, kuma komai yawa ne ba a to wani a raba biyu, kila wani zai zo ya runguma ma shi gaba ɗai, ko ba ka yi mai ka bi ɗaya da za a aikata da shi. Amma a yau ina muke da ire-iren waɗannan mutane? Idan mutum Allah ya azurta shi, za ka ga canza shi ma yake gaba ɗai, ya koma wurin da ko kuɗin samar yayi, ya koma wurin da ko kuɗin da za ka biyan na pep ko abin hawa ya kai ka can, bala'i na gare ka. In ka biya kuɗin nan ka ta yanka rashin sa'a bai nan, to kila sai kun yi dambe da mai abin hawan nan, baka da abin biya ne. Wani ma canza gari ya kai gaba ɗai, ya koma Abuja ya tare. Wani gaba ɗaya ga ƙasan ma ya bari gaba ɗai. Za ka je na Germany, gobe shi na wace ƙasa, gobe yana wace ƙasa, sai dai shi dawo shi diba mutanen gida sake komawa. To wannan ba ƴan uwantaka ta musulunci ba ce. Musulmi ana so ya zama ɗan uwan musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan yadda ɗan uwan musulmi yake da ɗan uwa na musulmi, kamar gina da gina ce, sashi yana ƙarfafa ma sashi. Bango inda ya haɗu da bango ɗan uwa ne sun ƙara ma junansu ƙarfi. In kun tura wanga bai taya saboda wanga ya riƙe shi, in kun tura wanga bai taya saboda shi ma wancan ya riƙe shi. Amma in shi kaɗai yake tsaye, da an tura zai faɗi. To haka ya kamata musulmi ya kasance tare da ɗan uwa ne musulmi. Amma da zarar ya zancewa musulmi ya watsar da ɗan uwa ne musulmi, to.
Duk abin da ya zo zai iya canye wannan ɗan uwan nashi musulmi saboda bai samu wanda zai ƙarfafa shi ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu iko mu dawo da 'yan uwantaka ta musulunci, haƙiƙanin 'yan uwantaka ta musulunci. Allah ya ba mu ikon taimaka ma juna da abin da ya sawwaka. Zan dakata nan saboda lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna fatan insha Allah sako ya isa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji malum masu karantar da mu. ‘Yan uwa jama'ar musulmi masu sauraren mu a nan cikin masallaci da masu kallon mu na kusa da nesa, wannan shine hakikanin sunna, ita ce karantarwa ta sunna. Ko da kun ga ahlus sunna ya yi akasin haka, kar ku ɗauka cewa shine sunna, abin da ya yi aiki shine sunna. A'a, abin da a karantarwa ta sunna ita ce wannan abin da maluma suka karantar da mu, ai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai koyi da sahabban shi wajen yan uwantaka ta musulunci. Don haka ka yi ƙoƙari ka gyara, in gyara, mu gyara, sai ya zama ƙasa ta samu zaman lafiya a ci gaba. Yana daga cikin hikima da Allah subhanahu wata'ala ya ce a anshi zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khazu min fuqara'i agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, a ansa daga masu kuɗi a baiwa talakawa. Yana daga cikin hikima shine a cire ƙiyayya da hassada da jin ƙyashi tsakanin juna. Idan mai kuɗi yana makwabcin talaka, idan ya samu ya haɗa zakkar shi, ya hitar da zakkar shi yana bashi, yau ko da za a ce ga wani abu can ya same shi, ko bai da lahiya ko gobara, wannan makwabcin nashi talaka shine da shi da iyalin shi da yan uwan shi su za su riga kahin ma yan uwan mai kuɗin nan su zo wurin nan, su za su riga kai mai ɗauki. Amma idan babu wannan yan uwantakawa, sai ya zama akwai jin zahi da ƙyashi tsakanin juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, mu kuma talakawa mu yi iya ƙoƙarin mu, mu ci gaba da addu'o'i. Wani lokaci kana cikin addu'a baka ma sarar ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe ma wata hanya. Mai kuɗi ya so ko bai so ba, sai kaga abin ya zo maka. Kai ma ka taimaki yan uwanka, ka taimaki yan uwa gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya, ya amsa muna wa'annan ibadoji da muke yi. A jama'a muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi waɗanda suka halarci wannan. Imam muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya yi ma iyalanka da zuri'arka albarka. Kana taimaka muna sosai da gaske ga shawarwari waɗanda suke suna azamu bisa ga hanyoyi na alkhairi. Muna godiya, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya zaɓe mu wannan masallacin ana yawaita ayyuka na alheri domin addinin musulunci ya samu ci gaba ya faɗaɗa. Muna ƙara godiya gare ku ku 'yan uwa musulmi, musamman shugabanni na Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta jiha. Su kansu suna ba mu goyon ba gwargwado don raya wannan masallacin, da ku kanku shugabanni na wannan ƙaramar hukuma ko yaushe kuna ba mu shawarwari kuma kuna halarta wannan masallacin. To godiya ta musamman, Allah ya muku jagora, ya aza ku ga abin da zai amfane ku da mu duniya da lahira. Kada ku yi ƙasa a gwiwa. Akwai wani ƙoƙari wanda kun ka yi, kun yi wa'azi gaban ƙofar gidan a ƙofar da mai marigayi da Laton Sokoto, kuma kun yi ƙofar gidan ko kuma fadar sarkin yaƙin Gagi. To ina ƙara ba ku shawara ku bi irin waɗannan shugabannin, domin wurarensu wuri na mai daraja ga al'ummar musulmi, kuma duk abin da an ka gabatar gare su gaban nan wannan wurin, da yawa talakawa da waɗansu masu hali, insha Allahu maza da mata za su yi amfani da waɗannan nasihohin da aka gabatarwa wurinsu. Kuma su kansu ana ziyartar su, suna ba da shawarwari yadda za a faɗaɗa addinin musulunci. To a riƙe su ƙwarai.
Suna ba ƙoƙari gwargwadon su, suna iyakan nasu domin ci gaban addinin Musulunci. Allah ya saka muku da alkhairi da mu baki ɗaya. Wannan nasihar da an kai, ba shakka ni shaidu nake ga abin da Malam Jamilu ya faɗi. Akwai wani bawan Allah, matsala ta same shi, ya buga duk inda zai samu kuɗi bai same su ba. 300,000 na ya kabiɗa, wallahi kuɗin nan ba su samu ba. Amma da marigayi Abubakar Gero, Allah shi ƙara gafarta mishi, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka hutashe shi, Allah ka lilwanta kabari ne, ayyukan da ya na alkhairi Allah ka amshe su. Wato da ya zo ya bugo ma wani bawan Allah nan cikin garin Sokoto, yana Argungu, wallahi ya buga mishi ya ce ga abin da wani Basakkwaci ya zo yana buƙata a taimaka mishi da abin da zai kashe wata wuta ga ta nan. Wallahi mutumin nan, bawan Allah nan, cewa ɗaya a taho gobe. Abin da an kai watanni ana biɗa, wallahi zuwa gobe da zuwa sai ba da kuɗin nan ƙasa ya bashe su, ya kashe wannan wuta, ya daɗaɗa ma wannan musulmin rayuwa, kuma wannan wuta ta mutu har abada. Saboda haka nasiha na ƙara kwarjini, tana ƙara ƙarfafa mutane, tana tunatar da su, saboda min so bin abin da sun kamance in an kai wa'azin ne ya shiga cikinsu, insha Allah in wannan bai ba wannan zai yi, ko kuma in abin nan guda mutum guda bai kashe wutan nan ba, za su haɗa kai su kashe wannan wutar. Allah shi kama shi ƙara sa albarka, shi sa a yi jagora, shi sa albarka ga jagorancin ku da namu, ka samu amfana mu ribanta duniya da lahira. Yan uwan musulmi da sun kai haɗu nan daban-daban, wurare daban-daban, Allah shi kai kowa gida lahiya, kuma Allah shi saka ma kowa da alheri. Wannan karatun da an kai mana da shi da wanda ba shi ba duk, ya Allah ka sa shi zan yana cikin zukatanmu kuma mu amfana da shi duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna godiya. Akwai malamanmu da suka laɓe can. Mun ga Malam Murtala Da'a, ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan gari masu da'awa. Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya sosai da gaske da halartarka da sauran yan uwa ga baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.